A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Burgu, dafa min Indomie guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min Indomie ɗaya don Allah.
An gama nawa. An gama.
Haba malam, Indomie na ce ka dafa mu, wannan ba Indomie bace ba.
Haba nawa, idan ba Indomie bace, 'yan murji ce?
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bace Indomie. Ko kaga an rubuta Indomie a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomie nake so malam, kowane shago ana sai da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomin aka baka.
Ban shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
Eh, zanin Hollantex atamfa mai inganci. Shi za na ɗaura a taro in yau fice in yau ƙasaita. Zanin Hollantex atamfa mai inganci. Shi za ku ɗaura a taro ku yau fice ku yau ƙasaita. Atamfar Hollantex alfahari na, sirrin kyawuna. Ita nake sawa bayan na tsantsar ɗinkina. Ita ce zaɓina, muradina. Atamfar Hollantex ce tun ƙahuna. Mai fidda ni kunya Hollantex, mai saniyan ƙawa Hollantex, zuwa biki babba Hollantex, giwar atamfofi Hollantex, in kai ado da ita kyau ne. Salon Hollantex atamfa mai inganci. Shi za ku ɗaura a taro ku yau fice ku yau ƙasaita. Ta sace zuciyata, ta mai da ni 'yar gata. Mata ne masarata, ado na ya bambanta. Ita atamfar in ka ganta, tana da kyan kallo da nagarta. Ita Hollantex in kun fahimta, ba ta da tsara ta gawurta. Ga kyan launi a jikinta, Hollantex ta cire tuta. Duk kasuwanni za ka same ta. Salon Hollantex atamfa mai inganci. Shi za ku ɗaura a taro ku yau fice ku yau ƙasaita.
Ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Na sake dawowa. Kake wani magana hujja hujja, ba da hujja. To ina da hujja. Ashe hotuna ne da kai daga kai sai ɗan kamfai tare da ita. To yanzu ni nake da hujja. Saboda haka wallahi sai ka ƙara mana miliyan 1. In ba haka ba kuwa, wallahi hotonka yanzu nan zai shiga ko ina. Wallahi tallahi.
Ƙarya kake, ni ba ni da wani hoto da na yi da ita 'yar uwarka, babu.
Ƙarya nake yi?
Ƙarya kake yi.
Yanzu ma ni ne ma nake ma ƙarya. Shikenan. Bari in nuna ma dahir. Ka tabbata kai ne wannan? Bari ka jin gaya ma. Miliyan 1 za a ƙara mu. Ina waje, kai ma ka ci gaba da sabgoginka.
Dalla zauna mana.
Yanzu na ji batu. Za a ƙara mun ko kuma?
Gaskiya ban san cewa akwai wasu hotuna da na irin wannan ba. Na riga na yi istighfari kuma kullum a cikin sa nake. Zan ƙara ma naira miliyan 1 da ka nema. Amma za ka goge su. Za ka goge su. Wannan wayar, wayar ka ce ko tata?
Wayar ta ce.
To za ka goge a gabana. Ni kuma zan tura maka wannan kuɗi.
Indai haka ne baka da matsala, Alhaji.
Ka fara gogewa sai in tura.
Ba matsala, bari in goge.
Kuma ka tabbata baka da wani kwafi?
A ba ni da wani kwafi, bari ma nuna ma a gaban ka ma zan yi deleting. Ka gani? Ka gani na yi marking?
Ka je deleted items, je ka kasan goma.
To ba matsala. Ni na san wani deleting item ne. Nan wajen kenan.
Eh.
Ga yanan cycle bin ne ko me an goge.
Sake bani namba.
Ai kana da shi kawai. Ko na ƙara sama.
To zan riƙe ne.
To mu je.
Kwakwalwa ce, kwamfuta ce ni.
To mu je, Alhaji.
Ok. Gaya mu.
02 11 77 HH. A ga wancan kana saka min a wajen na jita, amma wannan fa ita ma na jita sannan zan bar wajen.
To ai ka ce ba wayar ka bace, to kaga ba za ka ji ba. Ina ɗaya wayar take?
Na baro ta kuma.
To na riga na, to kana da lamba ta, in bata shiga ba ka gaya.
Ba matsala.
Don Allah ba na so ka sake nema na, don Allah.
A Alhaji, ai ba matsala tunda ka ga na goge kuma ka riga ka biya kuɗinka. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abubuwa kai kuma Allah ya toni asirinka. Ni mai ruwa na.
Hello? Eh, ina ma shirin zan kira ka kenan. Kana ta ina ne? To sai ka zo, ina Botanica. Ba damuwa, sai ka zo.
An zo an faɗa min cewa so ake a tura ka kotu. Daga nan kuma sai prison.
Ni tuntun na riga na gane manufarsu. Na san shirin da ake a kaina.
Kai haƙuri, Tahir. Ina da wani babban albishir da nake so in yi ma. Amma tukwicin shine ka mai da Namshaza ɗakinta. Kuma tukwicin za ka fara badawa kafin in yi ma albishir ɗin.
To ina aka taɓa ba da tukuici ba kai ba albishir ɗin? Ni ba za a yi haka da ni ba.
To yanzu ka yi alƙawari, idan har na baka albishir ɗin za ka kira ta yanzun nan ka maida ta.
Shikenan, na yi alƙawari.
Na sami ciki. Ina da juna biyu.
Da gaske? Zinaru? Da gaske ke?
Kunne na. Ba ko na manta ko na sa a cikin mota. Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a. Kai. Kai. A'a. Sannu zan. Halo Balaraba. Kin ga wani abin mamaki? Na ga mukullin motar kusa da tayar motar ta. Sako mu je, mu je, mu je, eh, sako, sako mu tafi. Wannan abin ya bani.
Salamu alaikum. Ah, Alhaji Hadi Makama.
Kai.
Na lafiya?
Lafiya lau, kwana da yawa.
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wato na yi ta neman ka, na yi ta neman ka. Ban samu lambar ka ba. Lambar kan da nake da ita ba ta tafiya.
Ayya.
Wato da ko wani abu mai mahimmancin da muke neman ka da shi a ƙarƙashin ƙungiyar mu.
To fa.
Wato abu ne da muke buƙatar zama da kai da gaggawa.
To.
Wato yanzu haka ɗan aike ya riga ya tafi ofis ɗinka da takardar gayyata. Ban san zan same ka a wannan asibitin ba. Yanzu ma na zo ne, wata ƙanwar mahaifiyata ce ba lafiya. Na zo in zo in ganta, daga nan sai na wuce can ofis.
Allah sarki. To, Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau, abu ne na alkhairi saboda kirkinka da kuma abubuwan da kake wa mutane ne yasa muke neman ka.
To shikenan, zan zo mu zauna insha Allah. Amma kamar yaushe ne?
In dai zai yiwu, yau muke so.
Wannan ba matsala, insha Allah zan zo.
To ba ni lambar ka ta inda za mu iya samun ka.
Yau, to ba matsala.
Masha Allah.
To shikenan. Godiya nake.
Godiya muke.
Allah ba hajiya lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ƙara.
To sai ka ji mu.
To insha Allah. A'a, wannan makulli kamar zuwa ake ake. Daidai nan fa. Ina ta neman abin nan.
Daga wannan sai wannan. Daga wannan sai.
Ah, Maina, ka shigo, sallah nake yi ne shi sa sanda ka shigo.
Ok, Allah ya.
Kuma ka ta zirga-zirga haka, ka samu waje ka zauna mana. Wani ban gane maka ba.
Ibrahim, mai zama bai same ni ba. Na cikin matsala.
A'a, ya kamata a matsayinka na ɗan uwana kuma amininka, ya kamata a ce ka gaya min abin da yake damunka.
Ibrahim, abin ba zai faɗi ba gaskiya. Na cikin wani yanayi. Lalle na samu ƙalubale na rayuwa wanda kuma ni ne na jawo kaina. Daga wannan sai wannan. Yanzu na shiga cikin wani tasko wanda Allah ne kaɗai zai cire ni. Saboda idan abin nan ya fito fili, tabbas mutunci na zai zube. Ba kuma ni kaɗai ba, ‘yan uwana, iyalina, abokan arziki, ahalina, gaba ɗaya sai sun yi Allah wa daidai. Astaghfirullah, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye, Allah ya ci gaba da rufa mana asiri. Ibrahim, ka taya ni da addu'a, abin da ya kawo ni kenan. Kuma zan iyakacin ƙoƙari na ga cewa idan na je gida ba zan nuna wa Na'imatu cewa akwai abin da yake damuna ba, saboda ita in ta ga halin da nake ciki tabbas za ta tilasta min sai na faɗa mata. Idan ban faɗa mata ba zai iya jawo wata matsalar. Idan kuma na faɗa mata to komai nawa zai lalace. Zan daure in cije in nuna ba abin da yake damuna. Kai ma ɗin na zo ne kawai ka taya ni da addu'a. Ka taimake ni da addu'a. Zan wuce gida. Eh, yanzun nan na dawo gida, ko shiga ma ban yi ba. To, ok, ka yi min booking appointment a bankin? To, na gode. Kana ganin za su bani loan ɗin? Eh, zan iya zuwa gobe mana, zan iya zuwa. Da safe, eh. To shikenan, zan yi preparing komai. Eh, zan iya defending. Matsalar collateral ne. Ok, ka riga ka musu maganan komai.
Don Allah ya yarda gobe zan je bankin. Eh, zan je. Insha Allah. Yes. Hey, presentation da to ai me zan ce musu dama kawai dai to convince them cewa idan aka ba da loan din, ni ko da takardun gidan ne ma za su iya riƙewa. In ya so idan na gama biya sai ya da hannu, su dawo min da shi. To shikenan, kai na gode. In Allah ya yarda gobe zan je, zan shirya da wuri zan je. Thank you, Ibrahim. Na gode. Yawwa. Kai, masha Allah ya kai mu gobe.
Hello, Laura. Wai Hajiya ta turo da El Yakub gida?
Eh, Hajiya ce ta ce a kawo El Yakub. Yanzu ma ta kira ni ta ce ta dawo. Ta turo da direba ta ce ya zo ya ɗauke shi. Yanzu zan je in haɗa mishi kayan shi a mai da shi gida.
To shikenan, akwai wani akwatin kayansa a wardrobe ɗina. Sai a haɗa tafi da shi can gidan Hajiya. Saboda kin san barin shi a tare da mu hatsari ne. Komai ne turo a sace shi ko kuma Alhaji Hadi ya turo a sace shi, gara a bar shi a gidan Hajiya. Kin san ba su san yana gidan Hajiya ba.
Gashi nan ma yana ta kuka, bari in je in haɗa.
Ok, to shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya aka?
Ni fa gaskiya ban yadda da wannan sakatariyar taka ba. Jikina ni dai hankalina bai kwanta da ita ba. Gaskiya a canza ta.
Wai Na'imatu, menene ke damunki? Har yanzu baki trusting ina bane? Mun yi maganan nan. Don kin ga wata sakatariya, na riga na miki bayani. Daga yanzu ba za ki ƙara jin wani abu mara daɗi game da ni ba. Na riga na canza.
Ni dai gaskiya hankalina bai kwanta da ita ba. Ka duba fa ka ga yadda take maka, tana ta maka murmushi. Gaskiya a canza ta, ni ba ta mun ba, hankalina kwata-kwata bai kwanta da ita ba.
She is one of the best around. Idan na sallame ta, ina ne zan samu wata?
A'a, ga su nan, ga mutane masu neman aiki nan da yawa.
Matsalar kina ji na shi kamar irin wannan harka na marketing, dole sai ka samu somebody presentable. Idan ka ce za ka samu kowaye, ba za a samu abin da ake buƙata ba. Ki trusting ina. A baya na yi laifi, amma wallahi yanzu na canza. Na yi miki alkawari babu wani abu da zai shiga tsakanina da ita. Yanzu ma so nake za ki min video saboda akwai ɗan presentation da zan yi. To ina so ki ɗan man sai in ga performance ina, in ga yadda zan yi. Please come. Ba wani matsala insha Allah.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala, karki sa na kuka. Soyayya tamkar
Wallahi baki gane ba ne. Wato ana ta neman makullin sai yau da safe a gan shi wallahi. Ana ta neman sa tun jiya da daddare ba a gan shi ba. Yanzu na ga shi sake ga mun taho tare. Wallahi. Balaraba da Allah ba da safen na ga makullin nan ba. Wallahi da safen na gani. Ina ta miki magana baki ce komai.
Ni da Allah ka shigo mu tafi. Ka kashe mota ka bar ni a ciki, zafi zai kashe ni.
Eh, ina zuwa, wai ina mata bayani ne. Bari mu shigo. Wallahi wallahi da safen na gan shi Allah.
Mu tafi.
An rai yayi kuna, Allah ke magani. A yanzu nai nadama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share kwallar idanuna. Bakin ciki ya riske ni, ya rikitar da ni.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano. Muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau. Mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wow! What is it? Maciji kika gani? Mommy, what am I seeing here, Mommy? Kai! Ina kika samu wannan driver mai rawan kai haka? Who told you to touch my bag? Mom!
Yes, my baby.
Mommy, ki gani fa ko hand gloves she's not wearing?
Ko kike cewa?
Safa. Eh, shi ba kya sawa, me yasa?
Zan sa, zan sa.
What the hell? Mommy!
Yes, my baby.
Ina fatan dai kun gaisa kuma kun daidaita kanku.
Mommy, gaskiya kar ku ƙara tura ni in je in samu namiji irin wannan. Because he's not my type.
Amji mana da Allah, kar ki rena mutane hankali mana.
My goodness. This is so why I can never date a Nigerian man.
Sai wani ƙaryar turanci take yi mutane.
Wannan gaba ɗaya ba shine plans ɗinmu ba.
Surayya, kin taɓa ganin kuskure a cikin aikina? Dole ne sai ka koya ma kanka ɗabi'un da ba naka ba. Za a ga acting kala-kala har sai na koya wa zuciyar Umar tsananin tausayina. Sannan shi kuma in gama da shi.
Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Duk abin da ya shafi Hajiya ba zan taɓa yadda wani zo ya tsare ta da wani maganar rashin mutunci ba.
Idan zan iya yafe wasu laifukan, wasu laifukan ba zan iya yafe ba. Dole, dole akwai abin da suke shiryawa.
Yana da muhimmanci ka adana su saboda muhimmancinsu a rayuwanka da rayuwata.
Da Allah ina neman wata alfarma a wurinka. Don Allah ka ce kana sona. Yau ɗaya ina so na ji furcin nan daga bakin kaya Umar.
Yanzu wai har sai na furta ina son ki kafin ki tabbatar da soyayya ta ki?
Baka taɓa ce min kana sona ba. Don Allah ina so yau ka ajiye min wannan tarihin. Zai zama abin tunawa a gare ni bayan tafiyarka.
A'a, Nafisa, soyayya ba furuci ba ne.
Sorry. Allah ka furta min kalmar kana so. Tabbas ba ni da masoyi. Ba ni da masoyi.
Ina son ki ba kuma wai dan na fi ƙarfin ki ba. Ina son ki ba wai dan na fi ki matsayi ba. A ina son ki ne tsakanina da Allah.
Surayya, menene za ki shigo min ɗaki babu sallama?
Ke fa kika ce na san ta yanda zan shiga jikin shi fa.
Ga ki kamar wayayya. Ashe kanki a tukunya yake. To ko ni ne da kika gani tsohuwa kika bani aiki akan Umar, cikin lokaci kankani zan sace zuciyarsa.
Ki yi haƙuri.
Wani Maryam, yaushe rashin kunya ta shiga tsakaninmu da ke?
Ina yin haka ne kawai akan aikina.
Idan kika rasa aikin, na ga ina za ki je ki riƙa ba da umarni.
Babu buƙatar haka, yanzu za ka sa hannu, saboda yanzu zan je a yi lissafi.
Ina wani mutunci ga macen da take bin saurayi har ɗaki, ƙarshe gashi ta bige da haifar ɗan shege.
Ya ishe ka, sai na maka abin da har ka mutu ba za ka manta da ni ba a rayuwarka.
Waye a nan? Me ke a nan?
Ba komai.
Wannan ba jariri ba ne a hannunki?
Ɗana ne.
Kenan yanzu ya tabbata da cewa wannan yaron ke kika haife shi?
Wallahi ba ni na haifi yaron nan.
Hokkan mo mi waɗana mo du'aare.
Dan Allah dan Annabi kada ku cuta da ni.
Wayyo wayyo Hawaye da yawa sun kare.
Zarge. Zarge. A ina kika samu jariri?
Ke, a ina kika samu jariri?
Jariri, inna lillahi. Fatima, so kike zuciyata ta buga? Kada ki ci amana ta, Fatima.
Magana ko kuwa?
Gaske ne Fatima ta ce wadda na ɗora ta akan tarbiyya da ilimi, kuma ilimin guda biyu, na kai ta har makaranta ta kwana ta musamman don ta yi kyakkyawar rayuwa, ita ce mai wannan abu? Yanzu Fatima, sakamakon da zaki min kenan.
Muddin Fatima ni na haife ta a cikin gidan nan, daga yau ku ajiye Fatima, ta riga ta mutu.
Zai fara zuwar muku ne 8 ga watan Jun a YouTube channel mai suna Mira Hausa TV da misalin ƙarfe 7 na dare. Sannan a Tumbin Giwa TV da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Allura ce, allura cikin ruwa, allura ce.
To.
Ka gama shiryawa?
Na gama shiryawa, ai mana addu'a.
To ai baka gyara kwala ne.
Allah ki bari. Kin san na gaya miki yanzu ba na son irin wannan wasan ɗin. Kin yi wani gyara kwala.
Allah ya baka haƙuri. Ni yanzu na ga duk ka canza min, ban san me ke damun ka.
Ba ma can wajen presentation ɗin zan wuce ba, sai na biya office. Na ji akwai wani file da zan ɗauka. To sai na da ai mana addu'a.
Da shakuwa, Allah sarki ka agaza, allura cikin ruwa.
Assalamu alaikum.
Zarawa ɗaura min baza, ke nake na fake.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allura ce, allura cikin ruwa.
Ya jikin nashi?
Allura ce, allurar cikin ruwa.
Kina ji ina miki magana, na ce ya jikin Zaid ɗin? Wato kin mai da ni ma ban san me nake ba, kawai ina magana kamar hoto kika mai da ni. Me yasa kuke min haka ne? A rayuwa a ce ba za a yi mutum uzuri ba, nan ba daɗi, can ba daɗi. Eh? Zubaida.
A'a, ai wannan flash ɗin da ya ce zai amfani da shi ne a gurin taron. Bari in kira shi, in bai nisa ba ya dawo ya ɗauka. To, tunda ya ce ofis zai biya, bari in yi sauri in je in same shi kafin ya wuce.
Hello? Anti Balaraba. Wallahi na san kin girme ni, amma kamar na fi ki wayo.
Ki faɗa Bibi, ina jin ki.
Ke kwata-kwata baki iya packaging ba wallahi.
Me kuma wani packaging?
Irin 'yan ƙarairayin nan mana. Abinda ba a yi ba ma ka ce an yi, ko dan irin ka ɗan ɗaga ma kanka aji.
Na gane.
Wallahi ki daina bari kishiya tana gane tsayinki. Karance-karance mana da kuma intanet. Yanzu duk social media ba 'yan ƙarya ba ne suka cika shi.
Kar ki damu, na gane.
Ka ga mutum yana packaging, amma idan ka gan shi a titi kamar an kwato shi daga bakin kura.
Na gane. Za ku aka packaging.
To shikenan dai, za mu yi magana.
Alaikum salam.
Kai dai, ina za ka je kake da sauri haka?
Ina kika yi ne?
Ah, ina cikin boardroom ne, sir.
Okay. Ni ma ina sauri ne. Zan tafi meeting. Wannan presentation ɗin da nace miki zan yi.
But sir, za ka je presentation, kalli kwalan ka a tsaye.
Kamar ya kwala?
You're supposed to adjust it. Can I help you?
Kuma kin san madam Masi da ta ce min kwalan nawa yana abin da nace mata ban ma damu ba, na fita kaina ya zafi.
Ranka ya daɗe, you are going for conference, ya kamata ka yi looking good.
To.
Let me help you.
To.
Okay, sir.
To, na gode. To. Lalle kina ji da oganki.
Yes, sir.
Na gode.
Yes, sir.
Na gode.
Maina! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maina, yanzu ina matsayin matarka in ce ka bari in gyara maka kwalar rigarka tun a gida? Ka ce baka so, baka son irin wannan wasannin? Ashe wannan shegiyar ka zo ka aje a ofis ɗinka? Kana cewa tana maka aiki, ashe abin da kuke kenan? Shikenan, ka ci gaba, Maina.
I will explain.
Ba na son duk wani abu da zan ji daga bakinka. Dama wannan abin ne da ka manta, gashi nan.
Ga abin da kika ja. Kina da wasanni.
I'm sorry, sir.
No, you don't have to be sorry. You are destroying me. Kin gama da ni wallahi. Menene ya kai ki kice zaki gyara mu? What is your business da kwalar rigata? Your work is to serve as my secretary. Look at you now, kin jawo min matsala.
Na shiga uku. Yanzu ina zan sa kaina?
Idaniya tana zubar ruwa kullum sai kuka nake, rana zafi inuwa ƙuna, wayo ina zan fake, ba na gane komai, ya zanye za ya bani sauƙi a rayuwa, ko duhu da rana ban ganewa, wane za na samu ya bar ruwa? Allura, allura cikin ruwa, allura, allura cikin ruwa.
Wai menene ne? Soyayya na damuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Maina ni zai wa haka? Duk wannan rantsuwar da yayi? Yanzu ni ina matsayin matarsa in ce zan gyara mai kwalar rigarsa? Ya ƙi, amma ya je sakatariyarsa tana gyara masa? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk sanda Maina yake cewa yana min, ashe ƙarya yake. Kuma ya zo ya yi rantsuwa ya ce ba zai ƙara neman wata 'ya mace a duniyar nan ba, amma ya zo ya yi. Wallahi kai, kai, kai.
Da masoyi ni dai ya zanye na daina tsumayi.
Kai, wallahi ba zai yi ba, wallahi sai na koma ofis ɗin nan yau. Wannan sakatariyar tasa wallahi sai ta ci ubanta, sai ta san ta taɓa mijina.
An daina saka ni, dama kowa zai ƙyale ni, daina tunani.
Alhamdulillah. Lafiya ne? Ya na ga kina kuka? Jikin ne?
Abu kamar san me yayi ba.
To ya zan yi sani?
Ni kan kamar ba matarka ba.
Muna dawowa fa ka jefar da ni a tsakar gida ka tafi gurin wacce kake so.
Haba Balaraba, mu kwana tare da ke a asibiti ko rantsa ban yi ba. Sannan kuma ki faɗi wannan magana in ban da rashin godiyar Allah.
A ba wani, kawai dai ka fi son ta ne ba. Yanzu fa ka duba ka gani, ko tambayar lafiyar Amir da Amira ba kai ba. Kuma baka duba mamansu ba, kawai ka ajiye maka tafi.
Balaraba, ku dai komai abin ƙorafi ne a wajen ya kamata ku canza hali. Haba. Kai. Bismillah.
Ya za ka fita kuma?
A gaban ki fa aka ce ana neman na. To za mu je ne in ji me yake faruwa ko?
To sai ka dawo.
In ban dawo ma kina da asara ne?
Au, magana za ka faɗa min?
To, ana faɗar shuru ne.
Dole fa in zo in sake shiri. Tunda wannan makirar ta dawo, na ga ya fara canjawa.
Abin da ya kawo ni, kamar yadda na faɗa muku, muna nema ne a kamfaninmu da takardun da muke da shi a bamu bashi, saboda of course kamfanin yana cikin wani abu ne na biyan bashi. To amma muna nema da yan banki za ta iya taimaka mana da shi. In za ta shigo sai a taimake mu. Kuma na yi, I don't know, yau din na dan zama a ban sani ba ko za a iya taimaka mana.
Na ga amma kamar baka cikin hayyacinka ko?
Na?
Yes, of course. Malam Maina, kamar na ga you are not ready. Ina ganin we can arrange another time.
I'm ready na ma dan wani abu ma na ma rehearsal.
Koya.
That's a good idea.
Okay.
Let's just make it a day.
Very sorry, we can fix another time.
I think we can fix another time.
Yeah.
It's okay.
Eh, da za a dan taimaka ma a bani dama sai mu.
No, it's okay. It's okay. Karka damu ai. Kaman gaskiya you are not ready. I think we fix up another time.
We should just make it a day.
Ba zan iya, ba za a iya taimaka min ba kenan.
No problem. Next time, gaskiya. Where?
Gaskiya ne. I think we can roll it up.
Okay.
So thank you. Thank you very much. Sai mun haɗu next.
Next time.
Ke, uban waye ya haɗa ki da kwalar rigar mijina? Me ya kai hannunki kan rigar mijina?
Wayo fuskana.
A mari 100 na miki ɗaya, saura 99. Sai kin san ke takwalo tsoliyar dodo tun da kika taɓa min mijina don ubanki.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa.
Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Wannan shiri da kuke kalla kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Hello manager. Wannan wane ne? Eh, na gan shi ta CCTV.
Eh, ranke daɗe, shi ne Maina wanda ya zo yake nema a bashi loan.
Wow. To, amma me ke damun shi haka? Naga gaba ɗaya bai concentrating ba.
Eh, kamar sun ɗan yi faɗa ne da matarsa, so hankalinta a tashe, shi sa shi kuma abin sai ya affecting ɗinsa.
Yanzu dama akwai maza idan wanda matan hankalin matansu ya tashi su ma yana affecting ɗinsu?
To, ranke daɗe, wannan dai gashi gaskiya. Gaskiya duk yadda aka yi wannan gaskiya yana son matarsa sosai.
And it's so cute. Ɗan kyakkyawa da shi.
Ah, ranke daɗe, ko dai ranke ya biya ne?
Ka san ni bana soyayya, amma wataƙila daga kan shi zan fara.
A ranke daɗe, ki ce kin faɗa dai kenan.
To, ka same shi ku yi magana, gaskiya I like him. In dai yana ƙaunata, to za mu iya look into his matter a bashi loan ɗin.
A ranke daɗe, shi ya isa ya ce ba zai yadda ba, kamar ki ranke daɗe, duk wanda ya same ki ai ba zai wasa da wannan dama ba ranke daɗe. A ranke daɗe. Fatima Zara fa ake nufi fa. Eh.
Alright to, duk yadda kuka yi just let me know, ka gane, ka sanar da ni kawai.
To shikenan ranke daɗe, zan same shi zan gaya mishi sakonki insha Allah, na san me bi zai amince insha Allah.
Kamar yadda dai muka sani.
Ina jin ka.
Kamar yadda gwamna ya wa mutanen yankin namu alkawari, wato kujerar sanata zai miƙo ta ne ga dattawan gari ba dai 'yan siyasa ba. Su kuma dattawan za su zaɓi wakili wanda dai suke ganin ya dace ya wakilce su. Mai ilimi, mai gaskiya, kuma wanda suke ganin ya iya mu'amala. Sannan kuma jajirtaccen ɗa namiji. To, bayan an zauna mitin, a cikin mitin ɗin an ware sunayen matasa da kuma manyan mutane da muke da su guda biyar. Aka tantance uku, aka sake ware biyu, sannan abin aka zaɓi ɗaya, wanda shine Alhaji Hadi Makama.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya, ai wannan gaskiya ne. Wato da muka yi tsayi muka duba muka tace muka kula sai muka ga babu wani wanda ya fi cancanta irinka. Shine dalilin zaɓarka. Kuma mun tura wa gwamna sunanka a matsayin wanda shi zai yi mana takara.
Wato na ga kaman alamar baka ɗauki abin da mahimmanci ba ko?
Wato jiya ne da yaro na da matata a kwantar da su a asibiti, to a can na kwana har wayewar gari ban rintsa ba. Kuma ina dawa na taho nan, ai kai mun haɗu da kai ɗazu.
Ƙwarai.
Ƙwarai. To ina mai bada haƙuri.
Allah ba su lafiya.
Amin. To wannan dai shine bayaninmu a gare ka.
A lokacin da ka yi presentation ɗin nan akwai oganmu Dr. Fatima Zara Ta ganka ta footage na CCTV. So gaskiya ta zama interested yanda ta kai presentation, ka nuna concern akan matarka. So ita duk tunanin ta maza gaba ɗaya ɗaya ne, ba wanda yake nuna concern akan iyalin shi. So a taƙaice ji kafin na ci gaba, kaga wannan shine hotonta.
Oh, ita ce wannan?
Yes.
Oh, ita ce mai wannan microfinance bank ɗin nan?
Yes, ita ce.
Ita ce, nata ne?
Yes, nata ne.
Allah sarki.
So ta ce ne maka magana don gaskiya kamar ta yaba da halinka, tana da interest a kanka. So amma dai ita ina ganin gaskiya kamar dai soyayya take so ku yi ko aure da ita. So shi sa na ce to bara in zo in same ka, ban san ko za ka accepting offer ɗinta ba.
To, ita bata taɓa yin aure ba ne?
Ba ta taɓa yin aure ba gaskiya, ba ta taɓa yin aure ba har yanzu.
Tunaninta kamar babu maza waɗanda suke damuwa da idan ko suna da matsala da matansu. Haka take tunani ta ga.
Eh, tana tunanin kamar babu maza wanda suke kula da matansu. So amma ta ga yadda ka nuna concern akan iyalinka, gaskiya abin ya burge ta. So tana tunanin za ta samu kulawa sosai daga gurinka ko da idan kun yi aure. Kuma ina ganin gaskiya so take dai ta taimake ka.
To gaskiya na appreciate, na gode.
Okay.
Saboda duk wanda ya ce maka har ya ganka kuma ya ji yana ƙaunar ka, ina ganin lalle abu ne da ya kamata kai farin ciki da shi, saboda ka samun masoyi wahala ne da shi.
Exactly.
To amma problem, ina da mata. Ina da mata, muna tare da ita, kuma ina iyakacin ƙoƙari in ga na faranta mata.
Okay.
So yanzu gaskiya ba ni da ra'ayin shiga wata soyayya. Na ɗan yi abubuwa a baya, amma yanzu gaskiya da Allah a bata haƙuri.
Sir, ba za ka ɗan taimaka mata because she's very interested. Wallahi yanda ta nuna concern ɗin ba ƙaramin wannan ba ne, sir.
Ai ba a taimako a soyayya. Shi taimako daban, soyayya daban.
Okay.
Eh, ni kuma she's a beautiful lady. Tana da kuɗi.
Okay.
Eh, da Allah a yi mata godiya, amma a yi haƙuri.
Okay.
In za a iya taimaka mini, a taimaka mini ba tare da wani commitment ba. Ina da mata, kuma duk wani abu da zan yi wanda zai ɗaga mata hankali, a gaskiya yanzu ba na son shi, ba na ƙaunar shi.
Okay.
A ba ta haƙuri.
To, Okay, thank you very much.
na gode. Thank you very much.
Na gode. Yeah, Yeah, welcome.
welcome.
Hello, manager, ya kuka yi da shi ne?
A ranki daɗe, wallahi mun yi magana da shi, amma gaskiya response ɗin gaskiya ba daɗi. Ya gaya min gaskiya shi ba zai iya matarsa kishiya ba.
Eh, lallai wannan yayi nisa. But amma there's no problem, ba damuwa. We'll keep trying. Ka gane? Amma sai ka nemo mana wanda yake kusa da shi, wanda yake kusanci da shi.
To shikenan ranki daɗe, duk abin da kika ce haka za a yi.
Alright, to sai mu yi magana. Ina jiran call ɗinka.
To Allah ya da ke lafiya ranki daɗe.
Yauwa, na gode.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, ai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Ai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Ai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi A samu waraka. Duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah. Kamar yadda kuka sani, ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Abin da ya sa na zo wurinka, akwai oganmu Zara, wato akwai shi Maina ya zo wurinmu karɓar loan. So ta gan shi ta CCTV. To ta gan shi ta CCTV ɗin nan, sai ta ga yadda yake kulawa, yadda yake bayani, yake son matarsa sosai. To shine take da interest a kansa. To shine sai ta ce me zai hana na samu wani makwasancinsa wanda zai samu ya masa magana. A lamba ka aka bani saboda ni na same shi amma bai amince ba, shine aka bani lambar ka don na same ka ko saboda kai mishi magana. To amma ba ma wannan abun ba. Ni abin da na fahimta shine, ka san mace idan kaga tana bin mutum sau da kafa, kamar gaskiya akwai wani abu a ƙasa, ba zai wuce irin ko san shi take da aure ba. To amma dai ni dai har yanzu ban san ko menene a ƙasa ba, shi san shi to bara na yi maka magana ya za a yi.
Idan na fahimce ka daidai dai, tana so ta bashi loan din ne in return kuma tana so shi ya aure ta.
Yes, exactly abin da na fuskanta.
Sannan ita yanzu haka tana nan ko ba?
No, gaskiya.
Ok, tana dai monitoring CCTV ta gan shi.
Tana monitoring CCTV time din da ya zo office din mu, a time din ta gan shi ta CCTV.
To babu damuwa. Tunda dai wannan abu ne kusan ce na karuwa, ba matsala, zan masa magana, zan tuntube shi. Sai duk abin da hali yayi za ka ji daga baya insha Allah.
To ba matsala. Thank you very much.
Zan magana.
Thank you very much.
Nagode.
Okay, thank you.
Nagode. Sarkin farin jini.
Da Allah ina
Kura mai tsohon laifi, ga laifuka ga farin jini.
Kaga sunan nan ya fita daga baki.
Amma kai me yasa kake da kafiya ne?
Tafiya kan me?
Ma wannan yaron Dr. Fatima Zara ya same da ya mun magana cewa ta yi approaching ɗinka da abu na karuwa. Za ka samu kuɗi ga ko mace a sama. Amma ka ƙi fir, an yi an yi da kai ka ƙyadda. Wani ai dama ce mai kyau tun da kaga ba fa samun ta kaɗai za ka yi ba, za ka samu kuɗaɗen da za ka kawar da duka matsalolin nan da suka dame ka.
To abin mamaki aka yi kasan wannan zancen.
Ya sa bayan ka tubure kuma sai nemi lamba ta kan masa cewa ni ne zan iya magana da kai yadda za ka fahimta. Kai kuma ka tsaya kana ta tunani akan mata ka kaza, alƙawari kaza. In dai akan a wajen mata ne, alƙawari nawa ka saba Maina?
Ai a da ne. Yanzu ai sabuwar rayuwa na shiga. Kuma ni kaina din na fi samun nutsuwa. Tun da ya fito ya gaya min ya ce gashi gashi, na gaya masa a yi haƙuri. You are my friend, babu abin da zan iya ɓoye maka. Wallahi a bayan na yi shirme, sai nake ganin ai wai duk da ina son matata zan iya yin wani abu a waje. To amma sai na lura ai shi so kishi ne. Wato kai kishi, kai kishin matarka. Na riga na san ita wannan Dr. Fatima Zara, wanda ni ba saninta ne ba, ya dai nuna min hotonta. Kuma wace ce kaga ban san halinta ba. Duk taimakon da za ta yi min ya bi bayan kwanciyar hankali na. Tabbas kuɗin da nake so nake kuma nema ba wani abu nake so in yi ba illa In ga na faranta wa ita matata Na'imatu. In ga cewa mun mallaki gidan nan ya zama namu, sannan kamfani ya zama namu, ɗan daɗin da muka ɗauko ji a ce bai katse ba. Amma duk da haka kuma ba na so yin sacrificing ɗin farin cikin. Wallahi ba zan iya ba.
Maina, akwai bambanci fa tsakanin tsalle-tsallen da kake a waje da matarka da kuma wannan. Ita wannan ba cewa ta yi wata harka da ba, cewa ta ce fa ai aure.
To ai bai tsaya, ni a aure zan ƙare. Na auri matata. Na zo na auri Na'imatu. Zaman bai daɗi ba. Saboda sanda nake wa matata kusan na kasa yin adalci, wanda shine yanzu abin da yake haunting ɗina. Sannan and apart from that, ka duba ga case ɗin Farida, shi ma na zo na shige shi, ga kuɗi ya zo ya gindaya. Farida ban san inda take ba, gashi ɗan uwanta Mamman ya sani a gaba, an bani deadline neman kuɗi in biya su. So ta ina zan fara? Wannan maganan kuɗin I will keep looking for it, tunda kai ma ka gaya ma akwai abubuwan da zan iya applying, shi sa muka kama mu maganan marketing, mu ci gaba da marketing da sauransu wanda kai mun alƙawari. Ni dai dan ce wani zan yi commitment da wata mace, na ganin last last idan ban samu abin da nake so ba din, I'll have no choice, kawai zan ba su kamfanin sun fita daga gidana. Duk da dai cewa zan sha wahala, amma dai I will try.
Kai.
Dan Allah mu bar zancen matar da ni I'm not interested gaskiya. Ba ni da wani interest akan wata mace. Zan zauna da Na'imatu na da daɗi ba daɗi. Wannan ya kawo mana lemo ko?
Eh, to su kawo mana lemo kake so kai?
Ko ruwa ma?
Su kawo mana ruwan da ni na fi buƙatar ruwa.
Ai Ibrahim, na ce kafin wuce gida dole sai na zo na same ka.
Na'am.
Wato ka san wani abu ne ya faru na yau mata ta rantsuwa cewa in Allah yadda ba zan ƙara neman mata ba, kuma ba ma zan mata kishiya ba. To wallahi kuma ɗazu wani abu ya faru a ofis, na taka sawun ɓarawo. Sakatariya ta ce ta zo take mun ƙoƙari wai za ta gyara mun kwala wanda ni ban aike ta ba. Wallahi babu komai tsakanina da sakatariya. To kuma wallahi sai ta zo kawai ita Na'imatun ta zo ta kama mu a ofis. So da haka kawai ta yadda ita yanzu duniya kawai wannan rantsuwar da na yi mata ɗin a ƙarya nake yi, tun da gashi ta kama ni. Kuma wallahi taka sawun ɓarawo ne.
Wato gaskiya ni ina ganin cewa wannan rantsuwar da kai ita ce take bibiyar ka. Wato mutum yana da gaskiya ma ba a cika son ya yi rantsuwa ba. Saboda haka ni ina ganin gaskiya in baka yi wasa ba, wannan rantsuwar ita ce za ta yi ta bibiyar ka. Wannan shine gaskiyar lamari.
Kamar yaya wannan rantsuwar za ta yi ta bibiya na?
Ƙwarai kuwa.
Ni da na zo in faɗa maka abu domin ɗan ji sanyi, kuma kawai shikenan sai ka sara min baki. Wato zan ci gaba da taka sawun ɓarawon kenan. A da Allah ka daina ma haka, ni kawai kaga tafiya ta sai da zafi. A gaida mai gida.
To Allah ya kiyaye.
Yauwa. Duk abin da kika gani ba gaskiya ba ne. Akasi aka samu. Kuma kawai zan iya cewa kusan abu ne da ya faru. Amma wallahi, wallahi.
Dakata Maina, ba wani abu da zaka gaya min, ba wata rantsuwa da zaka ƙara min in yadda da kai. Maina, nan muka zauna da kai, kai rantsuwa da Allah ka daina neman mata, ka daina komai. Maina, still baka daina ba, na zo na kama ka da wannan yarinyar. Haba Maina, ya kake so in yi a rayuwata? Yanzu haka halin da muke ciki, masifan da ka jefa mu, lafiyar mu ma ba mu san halin da muke ciki ba. Babban ma abin haushin wai Maina, ina matsayin matarka in ce zan gyara maka kwalar riga zaka fita. Wai ka je ofis wata shegiyar yarinya wai ta zo tana gyara maka riga har in zo in kama kuma ina. Maina, ya kake so in yi da rayuwata, eh? Nan fa ka zo ka zauna kamar rantsuwa. Ka ce ka daina duk abin da kake, to yanzu wace rantsuwa kake so ka yi in yadda da ita? Me kake so ka gaya min wanda zan yadda da shi, Maina? Haba, haba.
Ki haƙuri. Amma wallahi ba abin da kike tunani ba ne.
Ai kullum a haka kake cutata, kullum haka kake cutata, kana cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri, ina haƙura. Shi yasa kullum baka canza halayenka, ko ka zo ka ce ka daina ba za ka daina ba.
Ki haƙuri.
Ba wani haƙurin da zan yi, ba zan haƙura ba Maina. A haka kake cutata kullum da haƙuri da haƙuri da haƙuri saboda kaga ina haƙura. Au bacci ma kake yi. Maina!
Bacci ma kake yi ma ina maka magana kana bacci. Kai.
Dan Allah ki haƙuri. Na riga na miki rantsuwa babu abin da yake tsakanina da ita. Ba ma ita ba ma kuma wace ce. Ki haƙuri. Na san tun farko ni ne ki jawo kika daina trusting ina, amma wallahi ba na komai, na daina. Ki yafe min da Allah.
Ba zan yafe ba. Wallahi Maina, ba zan taɓa yafe maka ba. Saboda ka cutar da ni. Ka min abubuwa da dama, yanzu ka zo kana min ƙarya. Haba.
Allah ya baki haƙuri.
Hello Baba Amir da Amira. Yau na ce ina ka aje min dogayen riguna nan nawa shekaran jiya nan. Oh, ga su ma na gansu.
Balaraba, me kike nema a gidana?
Gidanki ko gidan mijinmu?
Balaraba, ai ko shi da kike takama da shi bai isa ya nuna min iko da wannan ɓangaren nawa ba. Balle ke. Don haka, kar ki ƙara shigo min ɓangare na.
Tunda dai ba ke kika gina gidan nan ba, don haka biki isa ki hana ni shigowa ba. Aikin banza, aikin wofi.
To bari in kira, in ji idan shi ya baki izinin ki shigo min cikin gida. Allah ya isa da kika shigo min cikin gida wallahi.
Da bai isa ba yayi dan dima da kabewa?
Hello, Zubaida, ya aka yi?
Baban Zaid, kai ne ka sa matarka ta shigo ɓangare na tana zagi na tana ce min mutunci?
Ah, me yasa zan ce ta shigo ɓangaren ki bayan an raba gidan?
Wane ne ya bata mukullin wannan ƙofar ta buɗe ta shigo? Idan ba kai ka bata dama ba ta buɗe ƙofar nan ta shigo, ta ya za a yi ta shigo min ɓangare na?
Ai na ta samu makulli.
Na rantse da Allah Baban Zaid ka taka mata barki, idan ba haka ba za mu yi uwa kuturwa kaka mai ya da ita wallahi. Na gaji.
A'a, kinga ina zuwa, ina zuwa.
Hello?
Ke me yasa bake son zaman lafiya ne, Balaraba? Eh?
Me kuma ya faru?
Me kake ɓangaren Zubaida bayan an raba gida?
Ita ce ta ce na je gidan? To sharri kawai za ta mu saboda ba ta son zaman lafiya.
Balaraba, ki ji tsoron Allah. Me ta da fitina shedan ne.
Yanzu baka ina shirin fita ne fa, zan je unguwar da na tambaye ka. Bara dai na kira ka video call kawai ka tabbatar da abin da nake faɗa. Ka gani? Kaga? Kaga ina cikin mota? Kawai ba ta son zaman lafiya ne, tana so ta tada fitina ne.
Eh, tabbas ga ki a cikin mota. Shikenan, na gani. Na gani, shikenan.
Ai, kaɗan kika fara gani. Ba kisa ba ne ba? Ni ma na aro layin ai.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin Na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida Sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba, ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa, idan ka gama hansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV, wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi, cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Ga aminci da gaskiya, ɗan ƙwarai ke da juriya. Allah Amin Herbal Service na ku ne gaba ɗaya.
Ku zo a gwada ku San matsalar ku Ingancin ku Me ke damun ku San lafiyar ku Ganin likitan ku Ku zo ku dukan ku
Kyauta. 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 Kyauta.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal, kuma ƙwararren masani mai Professional Certificate in Natural Medicine daga MKK Health College. A yau cututtuka sun yawaita, mutane suna wahala ne saboda ba su samu ingantacciyar mafita ba.
Baba ka maye.
Alhaji.
Baba, jiya aka kai ka fa wajen amaryarka, amma a ce yau ka fito gaban kasuwarka?
Kai dai bari Alhaji, wallahi daren nan na jiya ban yi bacci ba, amaryar ce ta ɗaga min hankali, wai sai na sake ta.
Au, daman auren dole aka yi mata, ba ta son ka, kawai tilasta ta aka yi aka baka ita?
Aba Alhaji, duk wata kusufa da lungu da saƙo ba inda ban shiga na nemi magani ba, amma abin kamar an ba wa akuya niƙan gari shiru.
Amma baba, ka jarraba maganin Al'amin Herbal?
Al'amin Herbal ban taɓa jarraba ba, saboda ina ganin kawai ɗan juma ne da ɗan jummai.
A Al'amin Herbal Service ba ma fara ba da magani sai mun yi bincike, mu yi gwaji, sannan mu ɗora mutum akan maganin da ya dace.
To ai wannan zai tabbatar maka baba, magungunan da ka sha gaibu ne, ba a yi maka gwaji ba kafin a baka. Shi isa cibiyar Al'amin ta fito mana da waɗannan ingantattun magunguna wanda sai an gwada ka an gane cutarka kafin a baka magani.
Mun samar da magungunanmu ne da ilimi da bincike cikin littattafan kimiyya da na Islamic kamar su Ɗibbin Nabawi. A Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic ingantaccen magani ne akan matsala na masturbation, yana magance matsala na low sperm count, matsala na kankancewar gaba, yana zazzago da gaban mutum. Al'amin Fertility Booster ingantaccen magani ne ga ma'aurata, yana magance matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade, ovulation problem. Al'amin Imoni Plus ingantaccen magani ne akan matsala na cutar HIV, yana ƙarfafa garkuwar jikin mutum. Mun yi bincike akan wannan maganin kafin samar da shi. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal domin muku gwaji kyauta, sannan mu ɗora ku akan maganin da ya dace.
Muna da magunguna na gyaran jiki, hormonal imbalance, duka products mu a 100% natural products.
Muna da Al'amin Slimming Detox Syrup. Ingantaccen magani ne ga masu matsala ta timbi, baya ramar da jiki, iya timbi kaɗai yake fitarwa.
Dukansu za ku iya samu a Al-Amin Herbal Medical Services.
Alamin Manpower ga masu matsala ta kuzari. Mun kawo muku wata garaɓasa ta musamman. Za ka iya zama agent mu a duk inda kake a faɗin duniya. Idan ka kawo mara lafiya mutum ɗaya karɓi magani, kana da 1,000. Ka kawo mutum 10, kana da 10,000. Ka kawo mutum 100, kana da 100,000 da riga da kuma shaida na katinmu na Al'amin Herbal Service. Kada ka ci gaba da wahala, mafita tana nan kusa da kai.
Ka jarraba maganin nan baba, za ka zo da godiya da sa albarka insha Allah.
Za ku samu babban ofis ɗinmu a nan cikin garin Kano a Hotoro a Ring Road, nan cikin Yan Musa Plaza, cikin garin Kaduna, Abuja, Sokoto, Maiduguri, duk za ku iya samun magungunan mu. Wanda suke ƙasashen ƙetare, za ku samu ofis ɗinmu a nan cikin Nijar a Maradi da Yamai, Kamaru, Ghana, Libya, Saudi Arabia da ma sauran ƙasashe.
Ai mu tsakaninmu da Al'amin Habal sai dai godiya ga wannan cibiya, ta taimaki dubban al'umma a ko ina, ana godiya har da sa albarka baba.
Al'amin Herbal Service na ku ne gaba ɗaya.
Yanzu Zubaida, abin da kika tsara kenan? Abin da kika tsara kenan yanzu a gidan nan kuma?
Me kuma ya faru? Me nai?
Yanzu lalle sai kin intimidated din yarinyar nan, dole sai an yi fada, dole sai kin ja ta yi magana, dole sai kin ja rikici a gidan nan sannan hankalinki zai kwanta.
Dakata. Ban gane me kake so ka ce ba. Ya yarinya ta zo ta ja ni da faɗa, kuma kamar kana nema ka ɗora min laifin a kaina. Wace iriyar magana kake ta min laifi kuma kana mun faɗa?
Wani laifi ta miki? Ba abin da ta miki. Kina so ne ki ja rikici. Na kira ta mun yi video call. Na ganta zaune a cikin mota, ba mata cikin gidan nan. Ta kuma kin mata sarkin ce tana cikin gidan nan.
Kana nufin zan mata ƙarya ko kuma zan maka ƙarya ne?
O, ni ne zan miki ƙarya? Ni da na ganta zahiri?
To ai ka sani ni ko da aka yi yunwa ban ci fara ba.
Me kawo ni zancen fara kuma? Ni ke ga haka? Yau kika saba? Kin ci fara mana.
Caɓa. Ka bata mukulli, ta buɗe ƙofa, ta shigo min cikin gidana, sannan ka ce ni nake janta da faɗa.
A'a, ni babba ta makulli ba. Makulli makulli ƙwaya ɗaya ne. Kuma ni kadai ne nake da mallakin wannan makulli, yana hannuna. Saboda haka kar ki ƙara min irin wannan abu, ba na so.
Dama ai ba yanzu ka fara ba. Muna asibiti muna buƙatar ka. Ka ƙi zuwa wai mukulli ya ɓata. Mun dawo gida muka same ka kuma a cikin motar kai da ita. Ba komai, kana nuna min iyakata. Babu damuwa. Akwai ranar ƙin dillanci.
Ina kika samu kika shiga ɓangaren Zubaida?
Me zai kai ni ɓangaren Zubaida?
Ita ce kin je.
Kai ma ka san dai shaidar kishiya ko a kotu ba karɓar ta ake ba.
Ko yanzu ba ku zauna lafiya ba?
Ni fa yanzu hankali na yana kan Amir da Amira. Kawai sharri ne irin na kishiya saboda ta san biyu ya fi ɗaya.
Wato ma ina buga tebur, ke ma kina buga tebur, wato kwaikwayo na kike kenan.
Ni ba kwaikwayon ka nake ba, kawai raina ne ya ɓaci.
To shikenan. Ina so ki tashi mu je ɓangaren ta. Akwai maganar da nake so mu gaba ɗaya mu ukun mu haɗu dan a fahimci juna.
Wa? Ai ka ganni a lahira kaina akai.
Me kike nufi?
Ba zan je ɓangaren kishiya ba wallahi, kawai a zo na a yi magana duk da za a yi.
Me yasa ba za ki je ba?
Yanzu ban ma shiga ba ta ce na shiga, idan na shiga kuma wa ya san me za ta ce? Ta je ta yi min sharri.
Ta yanzu ni ne na ce ki shiga.
Ni dai dan Allah kawai a banni a nan.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Zubaida.
Na'am.
Ki shirya za mu je ɓangaren Balaraba, za mu yi wata magana gaba ɗayan mu.
Ɓangaren ta? Me yasa zan ɗauki ƙafa na je ɓangaren ta inda take?
Zubaida, gaba ɗayan ku zama na kuke.
In zo? Ta zo? Kuma ta ce in zo? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan je ni ba. Wannan kiran nata ne ba naka ba. Ko a gidan giya ai akwai babba. Kuma tsakanina da ita ai ni ce babba. Saboda uwar gida ce ne. Dole ta mutunta matsayi, saboda ai matsayi ba ƙarya ba ne. Me yasa baka fara auro ta ba? In fitsari banza ne man kaza ta yi.
Shi girman kai ba shi da kyau. Me laifi idan mun je inda take?
Idan kai a gurinka ba laifi ba ne. Mu kishiyoyi laifi ne. Ni fa na sha gaya maka ko da aka yi yunwa wala ban ci fara ba.
Magana ce mai muhimmanci nake so mu tattauna. Ita ta ce ba za ta zo ba. Ke ma kin ce ba za ki je ba.
Ashe dai ban yi ƙarya ba. Kaga ita ce ta ce ba za ta zo ba. Sai ni ce kuma zan ɗauki kafa in je. Saboda ni ce karkatacce kuka mai daɗin hawa? To wallahi ba zan je ba. Idan kuma kana ce ka ce sai na je, to sai dai a je a tare a tsakar gida a zancen. Shi ma wannan dan ina martaba ka ne, ina ganin kimar ka.
Yanzu dai maganar zuwan nan daidai. Ake maganar gidan giya, ake maganar fitsari duk a gidana. Saboda kawai na ce a zo a yi magana, a tattauna, a yi masala. Ba komai.
Zama dai bai yiwu a ɗaki ba, tunda duk kun nace kun ce ba wacce za ta je ɓangaren wata. Kun ce a yi a tsakar gida, to ga ma a tsakar gida. Ina so in gaya muku, ita rayuwa idan ɗaya ja to ɗaya kuma sai ya saki.
Ai ni ko babu wata ƴa da za ta ja in saki, sai dai ta ja in ja.
Kwarai kuwa. Tabbas idan kika ja ni ma sai dai in ja, wala sai dai ya tsinke uwar waye ya rasa.
Ku saurara, ku saurara. Ni duk wannan ba shi ba ne nake so in yi magana akai. Ku saurare ni dan Allah.
Muna jin ka.
Ni ma ina jin ka.
Dattawan wannan yankin namu sun tsayar da sunana a matsayin wanda suka yadda da shi zai tsaya takara. Ƙwarai kam. Ina so dan Allah dan Annabi ku haɗa kai, ku zauna lafiya da juna. Domin halayyarku za ta iya shafar mutunci na, saboda yanzu duka hankali zai dawo kaina, ko kuma in ce kanmu gaba ɗaya. Takarar sanata zan tsaya ta wannan jiha tamu mai albarka.
Wannan ai abin farin ciki ne. Kuma ka san halin kowa a cikinmu.
Kwarai kuwa, ya san halin kowa ai. Ya san gaskiya kuma ya san makirci.
Kwarai kuwa, ya san fari ya san algashi.
Dan Allah dan Annabi ku saurare ni, ni ban tara ku dan ai wannan rikici ko wani abu. Maslaha nake nema akan abu mai muhimmanci da zai shigo rayuwarmu.
To idan baka son rigima a bikinka, me yasa ka gayyaci karnuka?
Idan baka son kazanta a bikinka, me yasa ka gayyaci alade?
Wani irin magana ne wannan?
Kura fa ba za ta ce wa kare mayi ba.
Haka kuma idan ka ga biri, kamanninsa kamannin iyayensa.
Wai me haka? Na kira ku ne saboda kura da biri da kamanni? Ba na san iskanci wallahi. Ha?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Me ya faru? Menene?
Mama ce ta karye a hannu.
Karyewa garin yaya?
Eh, ka san babbar ƙawarta ita ce matan ministan Abuja. To shine ta turo da convoy za su je biki, shine suka yi hatsari. Convoy fa ta turo mata fa. Amma kawai Allah ya kawo tsotsayi suka yi hatsari.
Ayya, yanzu suna ina?
Tana gida.
To shikenan, amma ya kamata mu dakatar da komai yanzu. A ke Balaraba, sai mu je can mu duba ta. Hello? Ok, to kuma da gashi da ina da ɗan wani ɗan uzuri amma ba to ok, to shikenan, ok, ba daɗewa zan ba, to shikenan, ba matsala, na gode. Abin da za a yi, Balaraba, shugaban fati ya ɗan kira ni, ya biya ta wajen shi, in so sai mu wuce wajen mahaifiyar ta.
Matsala, mu je.
Yawwa.
To dan Allah a gaida ita, a ce na mata ya jiki.
Za ta ji da kyau.
Matan ministan Abuja gaskiya suna da kirki, har da convoy. Tsautsayi, Allah sarki. Sai tsautsayi baya wuce rana. Sannu Umma.
Yauwa sannu.
Ya jikin?
Da sauƙi.
Ashe tsautsayi haka ya faru. Dama na ce bari in zo in duba ki. Ce bari in kawo miki kayan dubiya, ga indomi ga kuma wannan. Allah ya ƙara sauƙi, afuwa.
Amin, an gode.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Dama za ki zo ne, Zubairu?
Wallahi na ji kun ce za ku biya wani waje ne, kuma kaga bai kamata a ce a barta babu kowa kusa da ita ba, shi yasa na ce bari ni in ƙaraso da wuri.
A kin kyauta ƙwarai wallahi, kin kyauta, Allah ya bar zumunci. Haka ake so.
Na ji daɗin wannan ziyara, an gode.
Allah sarki, ba komai wallahi. Ashe haɗari kuka yi a mota za ku je bikin matar ministan Abuja ko?
Mota? Ni kuma?
To ni ai haka aka ce mana.
A'a, za ta tsallaka kwata ne fa a waje. Shi ne ta faɗa ta samu gurɗewar kashi. Mun zata maka raya ne, ashe gurɗewar kashi ne.
Ya Allah ya kiyaye. Allah ya ƙara lafiya mama.
Allah ya kare
Allah ya kaɗe hau.
Amin, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Wannan shine zaman amana. Kun fara haɗe kanku, na ji daɗi sosai.
Wallahi wallahi ni kaina wallahi na ji daɗi. Ban taɓa zata haka ba daga wajen Zubaida. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi dai kam.
Za mu ɗan shiga ciki ne ta samu ta kwanta, saboda wanda ya mata aiki ya ce ya kamata ta samu lokaci ta huta ta yi bacci. Bari in ɗan kawo muku lemon ku sha.
Ayya.
Allah sarki.
Allah ya ƙara afuwa. Allah ya ƙara afuwa.
Bismillah.
To, yawwa.
Ke.
Sannu fa. Hankali Umma.
Sannu sannu.
Sannu. Hankali dai.
Haka ake so, inda kuke haɗa kan naku ai yafi. Amma haka ake so. Ɗa, kamar yadda ake cewa ɗa na kowa, iyaye ma na kowa ne. Haka ake so.
Cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Allah ya taimake ka. Da kunne na na ji an ce wai an sa an kama Tahir, yanzu haka yana police station. Kuma na ji sun ce ba a so ka sani. Don Allah mai martaba, ka shiga maganar nan a sake shi.
A'udhu billahi. Wannan wani irin hauka ne haka? Ana aure dole ne? Har da kaiwa a tsare shi a police station? Ai ko mu da muke neman sa ba don mu cutar da shi ba ne. Illa dai kawai mu masa nasiha akan zage-zagen da aka ce yayi. Sannan in ma rabuwa za a yi, sarahan jamilan ya kamata a yi, a yi rabuwar mutunci, saboda ba a san inda za a sake haɗuwa ba. Ɗa na kowa ne, ba zan so a dalilin ɗana a cutar da wani ba. Haka kuma ba zan so a dalilin ɗan wani a cutar da nawa ba. Gaskiya Ahmadu bai kyauta ba. Don me zai sa a kama Tahir? Bari ma na kira shi.
Labari na abin sha'awa ne, dukiya ta yawan alheri.
Ahmadu, wannan wani irin rashin hankali ne. Don me za ka sa a kama Tahir har a kulle shi a police station? Kaga ba wani dogon zance za mu yi da kai ba. Maza ka sa a sake shi. Wannan zancen banza ne ai. Namshaza.
Allah ya taimake ka.
Allah ya miki albarka. Tabbas wannan zuciya taki ta jin tausayin al'umma ba haka kawai ba. Lallai kin yi gado. Allah ya miki albarka.
Amin, Allah ya taimake ka.
Ba komai, tashi ki je.
To Allah ya taimake ka.
Zubaida, ke da za a kawo mana ruwa da lemu kuma ya za kina nema ki tafi da wuri?
A'a, ai ruwan Zamzam ne kawai za a kawo min a gidan nan. Zan sha shi ne, ba za a mun gori ba.
A'a, na kina dariya, me ke faruwa?
Kawai wani abu ne yake bani dariya.
A ina?
A duniya. Ina tuna karin maganar Hausawa da suke cewa idan ruwanka ba zai ishe ka wanka ba, sai kai kwaskwarima.
Kuma dai Hausawan su suka ce guntun gatarinka ai ya fi sari ka bani.
To wannan karin magana kuma na me? Kuna confusing da kun fara ko?
Kar ka damu, ni dai ina neman alfarma. Dan Allah a toshe kwatar ƙofar gidan nan. Saboda surukai, kaga dai abin da hakan ya jawo.
To ba accident a hanyar Abuja ba? Matan ministan Abuja ta turo mata da motoci, me kuma ya faru?
A'a.
Baka ji wai me ta ce ba? Kwata fa ta faɗa.
Kwata.
Dala kana ji ka rabu da ita. Ina irin motocin nan na convoy da suke zuwa. Garin fa za ta shiga ciki ne fa ta zo tsallaka kwatar ne fa ta faɗa ciki.
Oh, Allah sarki, na fahimta, na gani.
Zubaida, me yasa kika ɗauki kafa kika zo gidanmu? Wane ne ya gayyace ki?
Sakayya ce ta gayyace ni. Lokacin da nace ki bani aron mota zan je in duba babanmu. Sha kika kwatoci ne a unguwarmu. Ashe dai ku ne da kuke da kwatoci, hada masu karya uwar kishiya.
Ke.
Dariya alamar hauka ce, amma fa duk da hakan ya ishe ki, dan yanzu na fahimci dalili. Wallahi Zubaida, in kika yi wasa zan miki duka a cikin gidan nan mu kwashi 'yan kallo yanzu.
Balaraba, ko stadium ce za ta tare tana kallon mu. Daidai nake da ke, ni ma kaina yar wahala ce. Idan kuma ni ma za ki turo min 'yan dabar unguwar taku ne, to bismillah.
Ba na san
Haka kika ce?
Kwarai.
To ai koyo cikin ki.
Me yake damun ki ne wai?
Ya me yake damuna?
Allah na. Cikina. Wayo cikina, cikina. Wayo Amir da Amira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Kin gani ko? Bari mu je asibiti.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon Turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya Turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Lale lale Mudassir.
Lale lale Mudassir.
Kamfanin kaya.
Mudassir.
Kuwa ke yayi Mudassir, kun zamo gayya.
Mudassir.
Mudassir an Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Bangaren asiya a sai da ku ɗau Mudassir sun yi zarra.
Mudassir an Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Bangaren asiya a sai da ku ɗau Mudassir sun yi zarra.
Masu buƙatar yin sayayya ku zo Mudassir za ku samu. Duka buƙatar ran mun ayyana su zo daidai da namu. Kamfanin komai ya tara ganin ka zai ɗara kai ta jinmu. Gashi muna karɓar euro ko dala idan aka ɗauke naira.
Mai da tsohuwa yarinya game da gyaran soyayya. To ku zo in kun shirya. Yau Mudassir an Brothers muna kiran sarwan hanya. Babu sauran yar murya. Zo da kai in kai niyya. Ko ka aiko ba kunya. Za mu bi ka gida mu kai ma abin da kai siya ka dara.
Kamfanin shakundum ne, shakira da kwatance ne, kansu duk mai karko ne, in ka gano mai kyau su ne.
Mudassir an Brothers, kun rufe zancen others.
Zan masha kallo, hasken ku ya bullo, kun wuce tilo, ciki da mafalo, faɗin komai da ruwan kuku ne batun gaba gyara.
Komai ya kuna saidawa, da gani yana shaidawa.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a.
Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. A haye duniya rawar 'yan mata, ta gaba ta rausaya ta koma baya. Sabo turken wawa ne, sabo turken wawa ne, an ce in so cuta ne, haƙuri shi ma magani ne, mayaudari mai barna ne, dan ya cuci masoyi ne. Ni na ɗau layin mutunci shi ma da fa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sa na har na ma kasa bacci, yana sa na har in gaza cin abinci.